Alhamdulillah, tambaya ta farko da ka fara yi na cewa dangane da matsala ta canjin kuɗi. A koda yaushe ni a tunanina, wannan canjin kuɗin da ake magana, kamar yadda aka nuno mana sample na kuɗin, ban ga wata fa'ida na canjin kuɗin ba na farko, saboda ba wani figure ɗaya da aka canza ga takardun, kala ne kawai aka canza musu. Na biyu, nike a iya fahimta ta yanzu nike ganin na kusan shekara 50, don na kai kusan ta sama 48 zan shiga. Ban taɓa sani akwai wata ƙasa ɗaya a duniya wadda za ta yin canjin kuɗi ta sa lokaci ba, aƙalla a ce an ɗiba muku wata 3. Nan ba da jima ba shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi canjin kuɗi, kuma kowa ya san kuɗin yadda aka canza su. An canza kuɗi har an yi sabuwar 1000 naira note, wanda haka suka kama tafiya, in suka shiga banki ba su hituwa har ranar da suka ɓace. So muna tunanin kama a duniya haka ake canjin kuɗi, ba a sama mutane lokaci na ga lokacin da za su gama canjin kuɗi ba. Idan aka yi haka nan, gaskiya ba a yi wa mutane adalci ba.
Me haka zai kawo sa lokaci?
Sa lokaci zai shiga hakkin wasu, don a iya fahimta ta ni ina ganin ba dole ba ne a ce kowane ɗan ƙasa dole sai ya buɗe account a banki. Akwai wanda bai da banki ba a rayuwar shi, sannan kuɗin nan ba kai ka bashi su ba, shi ya neman ma kai ne su, dukiyar shi ce, ba taka ba ce. Abin da ya kamata daga cikin haƙoƙi na gwamnati su kula da iliminka, lahiyarka, hankalinka, addininka da dukiyarka da tsaronka. Ba zai ba a ce gwamnati da bata baka ko ɗaya daga cikin waɗannan ba ta ce wai a tsaron dukiyarka ne kawai za a baka, kuma dukiyarka ba a hannunka ba, sai dai su dukiyarka ta koma hannunsu. Ina ganin wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. A bar kowa da dukiyar shi. Yau 15 ga wata an hidda sabbin kuɗi. Talaka mutumin ƙauye wanda bai taɓa ta'amuli da banki ba, yana da miliyan 30 ɗine, 40, 50, 80, sai ya ɗauko abin shi ya zo banki ya kawo a ƙidaya, sun cika, a canza a bashi sabbi ne, shi ta da abi ne. Batun dole sai ya buɗe account, wannan ɓanna mutane lokaci ne ake yi. Saboda ya da ai magana, wasu za su ce ma wai suna magana ne cewa wai cashless withdrawal. Idan akwai wata ƙasa da ke cashless withdrawal a duniya, da ba mu ga kuɗinsu ba, saboda ga dollars nan muna gani, muna ganin pound sterling, muna ganin euro, muna ganin riyal da sauransu, ga sunan kala daban-daban. Saboda haka inda akwai wata ƙasa da ke cashless withdrawal, bai dace a ce muna ganin kuɗinsu ba. So da Allah, idan ma za a kawo mana ci gaba ga ƙasa, kamata a yi muna abu a hankali a hankali har mu iya shi, ya zamanto abin is periodically, a bar shi buɗe, a zan kai a hankali a hankali a hankali a hankali har kuɗaɗen su ɓace. Sai tambaya ta biyu da kai min dangane da matsala ta Limit.
Cire 20,000.
Ya kamata, bai dace a ce hawa Najeriya wa mun wuce tunanin mutum ha, saboda 'yan Najeriya sun kai akalla kimanin sama ga mutum miliyan 200 da wani abu. Bai dace a ce mutum 12 ko 13 su zauna kawai su yanke mana hukunci ba. Yanzu kamar ni da shekaran jiya matata ta haihu, ni zo suna, rago kawai na sai ragon 75,000. Idan 20,000 ake ɗeba ga yini, yaya ake son in ce wani throughout the week kuɗin da zan yin suna ba za su yi ta ba kenan? Saboda shinkafa sa'i nawa zan sai ta masa, nawa zan sai ta jollof rice, wake nawa zan sai na at least alale, ga tuwahin goyon jariri, ga tuwahin wadda aka hawa, ga kuɗin sayan icce, jirganiya irin matata ta haihu asibiti, yaya ni iya ko wani kemis ke an sa transfer din ma. So abubuwa ne waɗanda ya kamata a yi la'akari da maslahohi na talakawan ƙasa da mutanen ƙasa, ba maslahohi na wasu ɗaiɗaikun mutane ba su zauna suna yanke muna hukunci. Wannan abubuwan da ake gaskiya ni a ya fahimta ta duka akan kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba, ba daidai. Kuma a ji tsoron Allah, da yake nike ganin shugabanninmu majority ɗinsu musulmai ne, su tuna Allah zai tambaye su bisa ga duka wayannan al'amura.